Asabar ce da safe na zo garin kumallo. Kamar yadda na yi bayani ta rasa ranta can a baya, bayan ta yi tambaya ta gidan su Mariya. To abin da ba ku sani ba, kanwata ce ita Mariya, wacce ke karatu Zaria. Bayan ta rasa ranta sai ga kanwata tana zuwa, sai na ce yauwa Mariya, wallahi na shiga dimuwa. Sai ta ce to yayana, shin me ke faruwa? Me ya sanya ka damuwa? Sai na ce kanwata duba kusa da ke kiga. Sai ta ce ban ga komai ba sai dai mace na hanga. Wace wannan kamar Abida? Sai na ce ƙwarai haka kika ga. Ta zo neman ki ne har ta kai ta rasa ranta. Ta ce da ni ba ta fahimta ba, wai na daina yi mata rufa-rufa. In ni na kashe ta na bayyana, wai ba za ta bar ni ba. Na yi mata zance daki-daki, amma sam bata aminta ba. Ai ku sai ta kwalla min kara. Kafin minti guda kowa da kowa ya ankara. Mutan gari sun hallara, sun kace me ke faruwa? Ta ce yayana ne kisa. Haka dai ta fallasa, an ka fara sa'insa, ra'ayi ya karkasa. Wasu su ce zan iya, wasu su ce ba zan iya ba. Na rasa yanda zan da kaina, dan babu yanda zan na da kaina. Tunda kanwata ba ta yarda da ni ba, wane zai gaskata batuna? Haka dai na mika kaina, aka kai ni ga hukuma, wuya suke ban dare da rana. Sai a ranar na san da kunci, ba su ma bani ko abinci. Ko da ma an zo gani na ba za su bari a ganni ba, ba su kuma kai ni kotu ba. Hankalin gida ya tashi, ba a san halin da nake ba. Ana nan, ana nan, sai ga babanta nan. Ashe babanta soja ne. Rundunar sojojin ƙasa suna aiki ƙarƙashin shi ne, kuma ita kaɗai ce diyar shi. Akanta zai iya rasa ran shi. Hankali na ya tashi, tsikar jiki na ta tashi. Wai ashe ta bar gida ne wata guda ba a ganta ba. Mai sauraro biyo ni dan ka ji akwai sauran rina a can gaba.